نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai muna farawa da jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata. Yau ita ce 30 ga watan biyu ko ɗaya ga wata, 30 ga watan biyu, watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1441. Yau ita ce ranar 29 ga watan goma shekara ta 2019. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School a nan Wuse Zone 4, babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan yan uwa ba a mance ba dai, muna kan tarihin wannan babban tabi'i Shuraihun Alqadi, Allah ta'ala ya masa rahama. Dai a baya mun ji cewa Shuraihu ya zama alƙali sakamakon wani irin hukunci da ya yanke wa Umar ɗan Khattabi, sarkin musulmi, ba tare da duba mukaminsa ko matsayinsa ba, ya yanke masa irin wannan hukunci. Wannan na daga cikin abin da ya sa Shuraihu Alƙadi ya zama alƙali da kuma ƙaddarawa Ubangiji ko. Yau za mu tashi shafi na 120. Wannan shine darasinmu na 16 a wannan littafin. An gani? Min zalika anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu iftaqada dir'an lahu kanat athiratan indahu ghaliyatan alayhi. Dan za mu tashi ko? Daga cikin ƙwarewa da iya alƙalanci na Shuraihu, wata rana Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, iftaqada dir'an lahu, ya nemi wani sulkensa, ya duba sama ko ƙasa bai gan shi ba, wanda kanat asiratan indahu, sulke ne mai daraja a wurinsa, ghaliyatan alaihi, sulke ne wanda yake da tsada, yana da matsayi a wurinsa. Thumma ma labitha an wajadaha fi yadi rajulin min ahli dhimma. Aiko ba a daɗe ba sai ya ga sulken nan nashi a hannun wani mutum daga cikin kafiran amana, waɗanda aka ba su dama su zauna a cikin musulmi a ƙarƙashin bin ƙa'idojin da duk an san su ko. To sai ya ga sulkensa, ya bi'uha fi suƙil Kufa. Wannan mutum yana siyar da wannan sulke a kasuwan mai kasuwar garin Kufa. Aliyu dan Abi Ɗalibi ya duba ya ga sulkensa, kuma ya ga sulke ya riga ya shiga kasuwa, nema ake a karɓi kuɗinsa. Falamma ra'ahu arafaha, lokacin da ya ga sulken nan ya gane lallai ba ko shakka nashi ne. Wa qala hadhihi dir'i saqatat an jamalin li fi lailati kaza wa kaza. Yace kaga wannan sulke nawa ne, ya faɗi ne daga jikin wani raƙumi a dare kaza, rana kaza, wa fi makani kaza, a wuri kaza. Kaga wannan ma ai ƙwaƙwalwa ce, ya gano ranar, lokacin, wurin da yadda aka yi. Faƙalar dhimmiyu, ai wannan arnin amana ya ce, bal hiya dir'i wa fi yadi ya amiral mu'minina. Don ka san ma ya gane shi. Ya ce sulke na ne, bal gashi ma a hannuna ya kai sarkin musulmi, don haka kaya na hannun mai shi. Kaga kenan za a yi ta.
Ba naka ba ne, nawa ne. Ai Allah da ya ce wa kanal insanu, yau ya ce akthara shay'in jadala ko in dai jayayya ce to daga mutum shikenan. Faqala Aliyun, sai Aliyu ya ce inna ma hiya dir'i lam abi'ha min ahadin. Wannan sulke nawa ne, ban sayar wa kowa ba, wa lam ahaba li ahadin hatta tasira ilaika. Ni ko ban ba kowa kyauta ba. Kaga nan akwai ladabin magana. Ban sayar ba, ban kyautar ba, ta yaya zama naka? Domin abu na iya zama na mutum ta wata hanya. Ana ganewa ai. Kuma wannan su ne hanyar mallaka abu, ko dai a siya ko a yi mai ko a ba da kyauta. Ya ce ban bayar kyauta ba, ni kuma ban siyar ba, bare abin ya kawo gare ka. Faƙalar zimmiyu, ai wannan arnan amana ya ce baini wa bainaka qadil muslimina. Ya ce ai ni da kai to wanda zai shiga tsakaninmu alƙalin musulmi. Faƙala Aliyu, Aliyu dan Abi Talib ya ce an safta fahalumma ilaihi. Ai ko kaya adalci, alƙalin musulmi dai ko tashi mu je. Ai kaga mai kaya yana da ƙwarin gwiwa, ko ba haka ba? Idan aka je zai karɓi kayansa. Thumma innahuma dhahaba ila Shuraihin alqadi, ai sai ga su a gaban Shuraihu alƙali. Falamma sara indahu fi majlis alqada'i, a lokacin da suka kasance a gabansa a ina? A wannan farfajiya ta alƙalanci. Qala Shuraihun li Aliyin radiyallahu anhu, Shuraihu ya ce wa Aliyu, ma taqulu ya amiral mu'minina? Domin da shi za a fara. Huwa al-mudda'i, albayyinatu ala al-mudda'i ko wal yaminu ala man ankara, ala man idda'a ko al-mudda'i. Domin shi yake cewa nashi ne. Yanzu wa aka kawo ƙara? An kawo ƙaran arnan amana. Ana ganewa ai, don shi ba shi kai ƙara ba, yanzu Aliyu ne mai ƙara. To shi za a fara tambaya ya gabatar da mai ƙararsa. Kai musulunci yayi. To kaji me za ka ce ya kai sarkin musulmi? Faƙala ya ce laƙada wajattu dir'i hadhihi ma'a hadha rajul. Wannan dai sulke nawa ne, kuma na same shi tare da wannan mutum. Wa qad saqatat minni fi lailati kaza wa fi makani kaza. Wannan sulke kubtowa ya faɗo daga doki na dare kaza rana kaza. Wa hiya lam tasil ilaihi la bi bai'in wala hibatin. Yace sulken nan bai je wurinsa ba ta hannun sayarwa, ba sayarwa ne ba, kuma ban kyautar ba. Faƙala Shuraihu lidhimmi, Shuraihu ya ce ma wannan kafirin amana, wa ma taqulu anta ayyuhar rajul, ya kai bawan Allah mai zaka faɗi? Faƙala adh-dhimmi ko faƙala ya ce addir'u dir'i wa hiya fi yadi. Ce ai alƙali magana mai sauƙi ce, sulke na ne kuma gashi damƙe a hannuna. Ai magana ta kenan, sulke nawa ne kuma gashi a hannuna. Wala attahimu amiral mu'minina bil kadhib, ni kuma ban ce sarkin musulmi yayi ƙarya ba, ya dai je ya nemi sulkensa, amma dai wannan nawa ne. Kaga ladabin magana, sulke nawa ne gashi damƙe a hannuna, kuma sarkin musulmi bai yi ƙarya ba. Eh, bai yi ƙarya ba, amma ya je ya nemi sulkensa. Faltafata Shuraihun ila Aliyin wa qala, Shuraihu ya juya ya dubi Aliyu ya ce la raiba indi fi annaka sadiqun fi ma taqulu ya amiral mu'minina. Shuraihu ya ce ni fa ba ni da shakka cewa abin da kake faɗi ya kai sarkin musulmi gaskiya ne. Wa anna dir'a dir'uka, kuma wannan sulke na yadda naka ne, walakin sai dai shari'a kuma kallonta daban. La budda laka min shahidaini yashhadani ala sihhati madda'aita. Dole ka nemo shaida biyu waɗanda za su yi maka shaida akan abin da kai da'awa. Ba ka ce naka ba ne, faɗuwa yayi, to kana da shaida, kawo shaidu guda biyu. Faƙala Aliyu na'am, Aliyu ya ce akwai shaida. Maulaya Ƙambarun wa waladil Hasanu yashhadani li. Kware kuwa manya-manyan mutane ma. Ina da barana, ai an san bara. Ya ce akwai barana da ake kira Ƙambar, sannan akwai ɗana Alhassan, su biyun nan sun ishe ni shaida. Faƙala Shuraihun, sai alƙali Shuraihu ya ba shi amsa.
Walakin na shahadatal ibni li abihi la tajuzu ya amiral mu'minina. A musulunci ɗa baiwa uba shaida, bai yiwuwa. Shaidar ɗa ga uba ba ta zartuwa, bai yiwuwa ya maka shaida, nemo shaida dai. Faƙala Aliyun, subhanallah, Aliyu ya ce a'a, tsarki ya tabbata ga Allah. Rajulun min ahlil jannati la tajuzu shahadatuhu. Mutum ɗan aljanna kuma ka ce shaidar shi bata yi ba. Ana gane maganar? Wannan Alhassan ɗin da na kawo faɗan aljanna ne, mutum ne daga cikin mutanen aljanna, kuma a ce shaidarsa ba ta yi ba. Kaga hujja tana dukan hujja. Nan matsayinsa fa yake faɗi, can kuma shari'a ita kallonta daban. Ana ganewa? Shari'a tana da yaranta da take magana da shi. Yauwa, nan kuma matsayi matsayi ne. To idan ba shari'a ba, ta ya za a tsaya da sarkin musulmi Aliyu da wani arnan amana? Ai sai ƙarfin shari'a. In ba haka ba ai ba haɗi, ba ta yiwuwa. To amma aka ce kawo shaida, ya ce Alhassan. Aka ce baya shaida, ya ce a'a, ɗan aljanna ne. Ya za a ce shaida shi ba ta yi ba? Amma sami ita anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, shin baka ji annabi ya ce Alhassan wal Husainu sayyida shababi ahli aljanna? Alhassan da Husaini shugabannin matasan aljanna. Ranka daɗe alƙali, baka da wannan labari? Faƙala Shuraihun, ce bala ya amiral mu'minina, tabbas na san haka sarai, ɗan aljanna ne. Ghaira anni la ujizu shahadatal waladi liwalidihi. A nan yaren da muke magana da shi, sai dai ni ba zan zartar da shaidar ɗa ga ubansa ba. Ana gane magana? Yawwa, magana ce ta ka kawo shaida, ba ɗanka ba, wani mutum can ɗan waje. Inda zalika iltafata Aliyun ila dhimmi wa qala. Daga nan ne Aliyu dan Abi Talib ya juya ya kalli wannan arnan amana, ya ce khudha falaisa indi shahidun gairuhuma. Ce kaka da ni, ɗauki sulken ka tafi da shi, ban da wani shaida idan ba Kambar ba da Alhassan. Tun da shaida ba ta yiwu ba, ɗauki sulken ka yi gaba. Kaka da ni, an gama shari'a. Tunda a mai ƙara ya sallama, ba shi kenan ba, an gama. Ai da kana kusa da 'yan demokaradiyya sai ka tambaye su, ko ba haka ba? Ka tambaye su. Wannan musuluncin malam bai da 'yan talla. Da musuluncin nan yana da 'yan talla, ana tallata shi ta lungun da ya dace da irin hanyar da ya kamata, wallahi wani mutum bai buɗe baki ya mana wata maganar. Amma fitsararrun mutane yau ko labari aka ji malami zai zo kusa da abin da suke yi, so suke su kore shi, saboda sun ɗauka su ne kaɗai suka cancanci duniya da riga mai kyau, da hula mai kyau, da gida mai kyau, da mata mai kyau, da mota mai kyau. Haka suka mai da abun, da kuma ƙarerayi iri-iri. In dai kana magana haƙƙin ɗan adam, to ya ƙare a nan. Wannan fa ba ɗan ƙasa ba ne. Me kuke ce ma ɗan waje? Yauwa, da yaran naku. Ɗan waje ne zuwa ya arnan amana, yana ƙarƙashin gwamnatinmu. Ya yi shari'a da shugaban musulmin gaba ɗaya kuma ya kada shi. Kuma shugaban musulmin ya ce ɗauki sulkenka ka tafi, ba ni da hujja. Wani adalci za ka samu da ya wuce wannan? Faƙalar zimmiyu, nan take wannan arnan amana yake cewa walakin ni ashhadu bi anna dir'a laka ya amiral mu'minina. Sai dai ni ina shaidawa, ba ni da shakka, na tabbatar cewa wannan sulke ni ma na yadda naka ne. Yanzu ya sako kenan ko? Ya ce ya kai sarkin musulmi, na yadda sulkenka ne. Thumma ardafa qailan, ya ci gaba da cewa ya lallahi, yake cewa ina rantsuwa da Allah, amirul mu'minina yuqadini amama qadihi. Irin kalma ce dai ta mamaki, kamar ka ce dai, to kamar ka ce abin mamaki, amma an sa sunan Allah ciki. Don haka yake cewa sarkin musulmi ya zo yana shari'a da ni gaban alƙalinsa, wa qadihi ya qadili alaihi, alƙalinsa ya yanke hukunci na ka da shi. Ashhadu anna ad-din alladhi ya'muru bi hadha la haqqun. Ce tabbas na shaida duk addinin da wannan ne tsarinsa, to wannan addinin gaskiya ne. Ana ganewa?
Mafi yawan mutane kaso 90% sun yi imani da demokradiyya. Kuna fahimta? Sun yadda cewa ba inda za ka samu haƙƙinka sai a demokradiyya. Nan ne ake da freedom, nan ne ake da kaza. Saboda me? An tallata musu, an musu, ba su samu irin wannan bayanin a musulunci ba. Wancan suka sani, sai suka yarda da shi, sai suka bar wannan. Ana nuna musu musulunci za a filla kai, musulunci za a kashe mutane, musulunci za a yi kaza. Malam, abubuwa ake faɗi akan musuluncin nan, ‘ya'yansa sun koma gefe sun ƙyale musuluncin. ‘Ya'yan musuluncin sun koma gefe, ba su damu da su tallata kayan gidansu ba. Allah ta'ala ya ba mu iko mu samu dama mu tallata wannan addini. A ce irin waɗannan misalan ka tattara su, ka tattara su, ka yi wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar littafi. Irin waɗannan misalan ka ba duniya, ka ce ga hoton musulunci, duk wanda yake so ya ga hoton musulunci gashi na zo da shi. To amma lil asafi shadid, abin dai ka ce ba haka yake ba a yanzu dai. Allah ya ba mu iko mu gyara. To tabbas nan take wannan arnan amana ya ce na shaida duk addinin da ke umarni da wannan, to na san wannan addinin gaskiya ne. Wa ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida lallai babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, lallai annabi Muhammadu manzon Allah ne. I'lam ayyuhal qadi, ka sani ya kai alkali, anna dir'a dir'u amirul mu'minina. Kaga wannan sulke, sulken amirul mu'minina ne, abin da ya faɗa gaskiya ne. Wa anni taba'tul jaisha, matsalar ta wace ni ne na rundunar musulmi, wa huwa muntaliqun ila Siffin, lokacin da za a je yaƙin Siffin ko wannan an san yaƙin. Fa saqatat dir'u an jamalihi al-awraq, wannan sulke ya faɗo daga raƙumunsa mai ruwan ƙasa ɗin nan. Fa akastuha, ya ce sai na ɗauka, ina ganin sulken ya faɗo na je na ɗauki. Fa qala lahu Aliyun radiyallahu anhu, Aliyu ya ce ma wannan arnan amana, amma innaka qad aslamta fa inni wahabtuha laka. Tunda ka musulunta na baka, ba dai ka karɓi musulunci ba, sulken nan na baka shi. Wa wahabtu laka ma'aha hadhal farasa, kai dokin nan nawa ma na ƙara maka, na baka shi. Da haka suka yada wannan addini. Wannan shine sahabin manzon Allah. Wannan irin alƙali mai tsayawa keke da keke shine tabi'i, almajirin sahabbai. Don haka wannan rayuwa ce ake kallo a musulunta. Ba a shaƙe kowa ba, ba a murɗa kowa ba, ba a tada bom ba, ba a harbi kowa ba. An farauce mutum ya musulunta. Wannan shine yadda ake yaɗa musulunci. Amma in ka tada bom mutane suka mutu, da wanda ya zama gurgu, da wanda ya zama makaho, da wanda ya kaza, tun daga nan ya tsane ka, ya tsane addininka, saboda ka tada mar bom. Walam yamdi ala hadha alhadithi zamanun tawilun. Wannan abin da ya faru ai ba a daɗe ba, hatta shuhida rajulu yuqatilu al-khawarija tahta rayati aliyin fi yawmin Nahrawan. Ai sai ga wannan arnan amana, yanzu ya zama musulmin amana ko? Aka ga wannan mutum yana yaƙar khawarij, masu aƙida kafurta mutane irin da aƙidun Boko Haram. Ana gane wannan? Aka gan shi ranar yaƙin Nahrawan yana yaƙar khawarij. Wa yum'inu, shine ko? Wa yum'inu fil qitali hatta kutibat lahu shahada. Yana zurfafawa, yana shiga cikin yaƙin nan sosai, yana yi da gaske har Allah ya azurta shi da samun shahada. Bai daɗe da musulunta ba ya wuce aljanna, ya samu shahada. Idan da ba musulunta gaskiya ba ne, bai yadda ransa ya fita don wannan addinin. Sai wanda ya imani da Allah, ya yadda da abin da ke wurin Allah, shine zai yadda ransa ya fita saboda kare addinin Allah. Haka nan aka gan shi. To dai wannan abin da ya faru tsakanin Shuraihul Qadi dawa da Aliyu, yanzu magana ta kwanta. Wa min rawa'i Shuraihin aidan anna ibnahu qala lahu yawman. Yana daga cikin abubuwan da Shuraihu ya fice da su. Wata rana ɗansa na cikinsa ya ce masa, ai kaga yanzu an dawo gida ko? To dan ne za a gane idan alƙalin gaske ne. Ɗansa na cikinsa ya ce, ya abati, inna baini wa baina qaumin husuma, tsakanina da wasu mutane akwai husuma, ina da rikici tsakanina da wasu mutane.
Fanzur fiha, ina son ka duba wannan rigima. Fa in kana alhaqqu li qadaituhum. Idan ka duba, ina so baba kai mun bincike, zan koro maka abin da ya faru. Idan ni ke da gaskiya, to zan kawo magana wurinka. Ana ganewa? Idan ni ke da gaskiya, zan kawo abin wurinka. Wa in kana lahum, in ko suke da gaskiya, salahtuhum, zan yi sulhu da su ta yadda za a warware lafiya. Ba sako ko bai ci abu ba. Wata irin wato bahaguwar ciwa-ciwa ce zai yi. Ana ganewa? Ciwa-ciwa ce ke irin dai wato irin halinmu dai a yanzu. Yana ganin shi da yake da alkali a gida, bari ya bijiro da alkalancin a yi shi a ɗaki. Idan akwai nasara to a zo a yi shi a fili, in ba nasara to ka a ji kunya. Abin da ya nemi mahaifinsa ya masa. Sun maƙussa alaihi qissatahu. Shi ko Shuraihu ya ce koro min labarin yadda aka yi. Ya gama koro abin da aka yi, an yi kaza, an yi kaza, kaji kaji. Faƙala lahu, ya ce in talik faƙadihim, ai ba matsala, kawo su kotu. Famaza ila khusumihi wa da'ahum ila almuqadati. Ai ko yaro sai ya zabura, ya nemo abokan faɗan nan nashi ya kawo su kotu. Fastajabu lahu, suka ce to aje mana. Walamma mafalu baina yaday Shuraihin, a lokacin da aka taru gaban Shuraihu, qada lahum ala waladihi. Ba a kawo dogon magana ba, kawai sai ya yanke hukunci, ya ce mutanen nan ke da gaskiya, ɗan nan nashi bai da gaskiya. Ana ganewa ai? Ya yi hukunci, ɗansa ya faɗi ƙasa warwas. Falamma raja'a Shuraihun wabnuhu ila albaiti, aka dawo gida sai ga Shuraihu yana kallon ɗansa, ɗansa na kallon shi. Qala alwaladu li abihi, wannan yaro ya ce wa babansa, fadahtani ya abati, ce kai baba, yau ka tozarta ni, yau dai kam ka kunyata ni. Wallahi laulam astashirka min qablu lama lumtuka. Yace inda ba dan na shawarce ka ba, da ai da ban zarge ka ba. Ni fa na shawarce ka, nace ka duba min maganan nan, idan ina da gaskiya in zo, idan ban da gaskiya to in san yadda zan biyo wata kwana a warware. Ai na shawarce ka, shi yasa nake zargin ka yanzu cewa ka kunyata ni. Amma inda na zo ne kai tsaye, da ban ce ka kunyata ni ba. Faƙala Shuraihun, sai Shuraihu ya ce, ya bunai, ya kai ɗana, wallahi la anta ahabbu ilayya min mil'il ardi min amsalihim. A wajen soyayyar uba da ɗa, kai na fi ƙauna fiye da irin mutanen can cikin ƙasa. A samu yawan ƙasa na irin mutanen can, to duka a tara su, zan ɗauke ka in bar su. Walakin Allah azza wa jalla a azzu alayya minka. Sai dai Allah ya fi girma a zuciyata fiye da kai. Allah na fi so fiye da kai. Ina ma da za mu fahimci wannan, ina ma da za mu fahimci wannan, ina ma da za mu gane haka. Allah ya fi ka a wurina. Idan ga tsarin Allah ga tsarin ka, zan tsallake naka in ɗauki na Allah. Ya ce to kaji. Don haka ya ce laƙada khashitu an ukhbiraka anna al lahum, na ji tsoron gaya ma cewa suke da gaskiya ba kai ba. Fatusalihahum sulhan yufawwitu alaihim ba'd haqqihim. Haka ne ko? Ba'd haqqihim. Na guji in gaya maka suke da gaskiya, ka je ka daidaita da su, a samu wani yanki na haƙƙinsu ya suɓuce. Fa qultu laka ma qultu, sai na gaya ma abin da na gaya maka. A ga wannan ya gwada maka cin hanci a waje, a ce bari a je a ga alkali kafin a shigo me, ba haka ake yi ba. Wani yana ganin wai a yi shari'a ya ci ya samu nasara kamar shi ne samun nasara. Ba shi ne samun nasara ba. Ya zama abin da kake kai gaskiya ne, ba son zuciya kake a kai ba. To wannan magana ta kwanta. Wa qad kafila waladun li Shuraihin rajulan fa qabila kafalatahu. Wani mutum ya nemi ɗan Shuraihu ya tsaya masa, shi ko ya karɓa cewa zai tsaya masa a wajen shari'a ko a ce ka nemo menene granto kuke cewa ko menene granto ko shuwati ne ne. To akwai dai wani yare da kuke yi wanda dai zai tsaya maka, a ce to idan ba a ga wane ba to wane ya tsaya mai, kaman ko wajen bashi ko wajen dai wata dai rigima daga cikin rigingimu ko. To don haka nan take wani mutum ya nemi taimako a wurin wa?
A wurin ɗan Shuraihu cewa ka tsaya mani a matsayin wanda zai bani wannan garanto ko shi ko ya tsaya masa. Fama kana minar rajuli illa an farra hariban min yadil qada'i. Kwana ɗaya biyu lokaci ya cika, aka nemo wannan mutum ya tsere. Shari'a ta nemi wannan mutum ko ina, sama ko ƙasa, aka rasa shi. To yanzu waye ya tsaya masa? Ba ku ce komi ba. Ɗan alƙali ya tsaya masa ko? Fasajana Shuraihun waladahu bin rajul fari. Shuraihu ya damƙo ɗansa ya sa shi a kurkuku saboda shi ya tsaya muni. Ko ba haka ba? Idan ana karatun na sai ka ji kamar almara, saboda a yanzu abu ne wanda ba zai yiwu ba. Yau da ɗan wani zai samu matsala, ɗan wani mutum babba, ko babansa ya ce a hukunta shi, abokan babansa sun fidda shi. Ana ganewa ai ba za mu ji kunya ba. A lahira za ku ji kunya. Duk wanda bai ji kunya ba a nan duniya, don wani ƙarfinsa kwana, idan aka tsaya filin alkiyama kunyar da yake magana zai ji. Allah ka tsare mu da jin kunya duniya da lahira. Don haka Shuraihu ya kama ɗansa ya damƙe ya jefa shi kurkuku. Wa kana yanqulu lahu ta'amahu bi yadihi kulla yawmin ila sijini. Kullum Shuraihu ne zai ɗauki abinci da ƙafarsa ya kai masa bursuna. Wane yaya bursuna? Ce to ga mu dai baba. Ce to ga abinci na kawo maka. A ci abinci a ci gaba da zama a bursuna. Ko dai mu kama wancan mutum ka fita, ko ka yi bursuna daidai na me na laifinsa, don kai ka tsaya masa. Yanzu ko an san ba a komi, idan aka ce ana neman darakta kaza ya tsaya mutum ko kaza, sai ga an samu. Me yasa? Saboda ba abin da zai faru. Wai yanzu har faɗa ake in dai aka ba da beli magana ta mutu. Ko ba haka ba? Malam, magana ba ta mutu ba, yanzu za a fara magana. Wa kanat shukuku tusawiru Shuraihan ahyanan fi ba'd shuhudi. A wajen alƙalanci da Shuraihu yake yi, wani lokaci shakka takan aure shi dangane da wasu shaidu. Idan suka ba da shaida zai ji shakka, anya waɗannan ba maƙaryata ba ne. Ana ganewa ko? Yawwa, zai ga cewa lalle waɗannan fa ɗan sun shiryo ƙarya ne. Gaira annahu la yajidu sabilan li daf'i shahadatihim, sai dai ba ya da wata hujja da zai tunkuɗe shaida su. Mutane ne kafin su zo sun gama plan, sun gama haɗe-haɗen da suka yi. Malam, wasu mutane idan suka haɗa maka waya, wallahi sai dai a haɗu a gaban Allah. Tsaf za su fita hada godiya. Mutum zai zo ya shaida ƙarya a cewa na an gode, an gode, ce to madalla, ya tafi abin shi. Kuma ƙarya yake, bai san komi ba. An saye shi ne, an zauna an yi training, an yi tsari, an yi shirye-shirye, an zo an wato wata shari'ar sai dai a warware a gaban Allah. To kaji, yakan ji ainihin shakka amma bai samu yadda zai tunkuɗe shaidar ba. Lima tawafara lahum min shuruɗil adala, saboda abin da suka samu, abin da ya haɗu gare su ya tattaru na sharuɗa na shari'a na adalci. Duk abin da ake nema na shaida sun kawo, amma Shuraihu yana ganin cewa ƙarya suke yi. Ana ganewa? Yana shakkan ƙarya suke yi, amma ba ya da hujja ya kori maganarsu. Don me? Ita shari'a tana aiki ne da me? Da hujjan mutum, ba gaskiyar mutum ba. Ana ganewa ai? Ai kaga ga shari'ar Umar can, ba shi ke da gaskiya ba, ba a kada shi ba. Ga shari'ar Aliyu, ba shi ke da gaskiya ba, ba a kada shi ba. Yanzu wannan yaro na Shuraihu wanda ya tafi bursuna, laifi yayi? Ba shi ke da gaskiya ba, amma ba a damƙe shi ba. To ita shari'a abin da take kallo hujjan mutum. Idan mutum baya da hujja, damƙe shi za ta yi. Ba duk mutumin da shari'a ta kama ba yake da laifi. To amma ita shari'a shi yasa kake ganin wai suna sa mata bakin kyalle ko wai abin nan dan bakin abu haka, wai ba ta gani. Hujja take gani, tana gani, amma hujja. Me ya hujja? Albayyina, a kawo hujja. To daga nan fakana ya ƙulu lahum qabla an yudulu bi shahadatihim. Sai Shuraihu ya samu wata hikima wanda alƙalai za su amfana a yau. Kafin mutum ya ba da shaida, Shuraihu sai ya ce isma'u minni hadakumullah, ya ku shaidu ku saurare ni, Allah ta'ala ya kimtsa ku, Allah shirya da ku. Inna ma aqdi ala hadha rajuli, inna ma yaqdi ala hadha rajuli antum. Ba fa ni zan yanke mutumin na hukunci ba, ku ne.
Don abin da kuka faɗi da shi zan yi hukunci. Kenan yanzu na yi hukunci ne da magana ku da wuta. Idan ni na yi garkuwa da ku, na tsira daga wuta, ku ya kamata ku yi wa kanku garkuwa daga me? Daga faɗawa wuta. Ana ganewa? Haka yake gaya musu. To ai iya abin da zaka iya shi zaka yi. Wani mutum fa baya tsoron Allah. In dai akan maganar ƙarya ne a zo a tsaya a yi ƙarya, ba abin da ya dame shi. Wa inna fi wus'ikum al'ana an tada'u shahadata wa tamdu. A yanzu dai ga ku a tsaye, kuna da dama a hannunku, ku bar ba da wannan shaida ku yi gaba abinku. Idan kuka san da matsala, yanzu kuna da dama, idan bakinku ya buɗe ya faɗi wata shaida, to fa wannan magana ta fara har gaban Allah. An fahimci maganarsa? Yanzu kuna da dama a hannunku in kun ga dama. Fa idza asarru ala shahada, idan suka cije sai sun ba da shaida, iltafata ila alladhina yashhaduna lahu wa qala, sai ya juya zuwa ga wanda za a ba da shaida a kansa. Yanzu ba yayi wa'azi ba gawa ga masu ba da shaida, sai ya koma kan wanda za a ba da shaida a kansa, mai laifi kenan ko wanda ake tuhuma. Ya ce ilam ya haza, ka sani ya kai bawan Allah, anni aqdi laka bi shahadatihim, zan yanke ma hukunci ne da shaidar da waɗannan suka bayar. Wa inni la'ara annaka zalimun, kuma ni ina ganin cewa kai ɗin kayi zalunci. An gane magana shi? Ni a gani na kayi zalunci idan na ɗauki shaidar su, shaidar su take sa in ganka a matsayin azalimi. An gane magana? To ina ganin kai azalimi ne. Walakin ni lastu aqdi bi dhanni. To tunda ni ina gani ne, kenan ina me tsammani nake, zato nake yi. To ni ko bana yanke hukunci da zato. Menene ya ƙarfafa zato na? Shaida waɗannan. Wa inna ma aqdi bi shahadati shuhudi, ina hukunci ne da shaida shaidu. Wa inna qada'i ma yahillu laka shay'an harramahu Allahu alayka, hukunci na ba zai halatta maka wani abun da Allah ya haramta maka ba. Idan suka ba da shaida ba ka da laifi, ka cinye kuɗin ɗan uwanka kana ganin ka ci halal, to baka ci ba, bai halatta maka ba. An gane magana? Hukunci na baya halatta maka wani abin da ya haramta gare ka idan sun ba da shaida mai wadda ta goyi bayan ka. Idan kuma sun ba da shaida wadda bata goyi bayan ka ba, sun cutar da kai, ka sani ni ina maka hukunci ne da abin da suka faɗi. Yanzu kaga Shuraihu ya gama me? Ya gama wa'azi. Ai aiki biyu yake, ga alƙalanci ga wa'azi. Wa kana shi'aru alladhi yuraddiduhu Shuraihun fi majalisi qada'ihi, kullum maganar da Shuraihu ke maimaitawa a majalisinsa na me? Na alƙalanci, yakan ce gadan sa ya alamu zalimu manil khasiru. Duk lokacin da zai fara alƙalanci sai ya faɗi wannan magana, ce gobe, gobe Laraba, gobe kiyama, azzalimi zai san waye ya asara. Ana gane magana shi kuwa? Yake cewa sa ya alamu zalimu manil khasir gadan, gobe goben nan azzalimi zai san wanda ya asara, shi yayi asara ko waninsa. Inna zalima yantaziru al-iqab, shi fa azzalimi yana tsoron uquba ne. Wa innal mazluma, ko a'a kai yana jira, afwan, inna zalima yantaziru al-iqab, azzalimi yana jiran uqubar Allah ne a lahira. Duk wanda ya zalunci a nan duniya, me yake jira? Uqubar Allah a lahira. Wa innal mazluma yantaziru nasafa, wanda aka zalunta shi ko yana jiran a yi masa adalci. Idan aka je, meye sunan kotun koli a nan? Akwai ta kotun Allah ya isa, Supreme Court, Supreme Court, wa kuke cewa menene kotun da Allah ya isa? Duk gaba ɗaya wayannan kotuttukan duk matattu ne, galiban ƙarya suke yi. Ana ganewa? Galiban maƙaryata ne aka tara a wurin. Kuma waɗannan alƙalan da kake gani babu wanda ya kai su lalacewa da cin rashawa. Matattun kotuna ne. Wani abun ma inda hali mutum ya bar wa Allah ya huta, saboda ba wata nasara zai samu ba. Ana hukunci ne gwargwadon kuɗin mutum, gwargwadon kuɗin mutum, gwargwadon matsayinsa, amma ba abin da ake yi.
Wai hada alƙalin alƙalai ake samu. Wai kuma alƙalin alƙalai a jiha sai a ce maka mace ce. Mace fa, kai ka san ai an lalace. Wato demokaradiyya mala ta'ati bil gara'ibi wal ajaib. Tsarin demokaradiyya yakan zo da abubuwan mamaki. Wani abun ma ka rasa yadda zai kama kanka. Ka ga mace zaune wanda take da mai raunin hankali, raunin addini, ka ganta zaune ta ɗebo wani ɗan farin gashi ta ɗora a kai, wai ita ce babba. Ai ka san dole a lalace. Maza Allah ya gaskiya ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Duk mutanen da suka jingina al'amarinsu a hannun mace har abada ba za su ci nasara ba. In dai mace ce ba inda za a ce wannan ita ce farkon mace alkali. Ai akwai matan da suka yi karatu a lokacin magabata. Wala Allah wata rana karatu ya kai mu suwarun min hayati sahabiyat. Wata karatun da ta yi to ba magana alƙalanci ake ba, ita kanta jami'a ce mai zaman kanta, inda alƙalin ke zuwa yau karatu, to ita ce jami'ar, amma ba ta fito titi ba. Ya ce wa inni ahlifu billahi, ya ce ina rantsuwa da Allah annahu ma min ahadin taraka shay'an lillahi azza wa jalla thumma ahassa bi faqdihi. Ba a taɓa samun mutumin da ya haƙura ya bar wani abu da aka zalunce shi, ya haƙura ya bari dan Allah, kuma ya dawo yana jin abin a ransa yana son shi, bai yiwa. Duk abin da ka bari dan Allah, Allah zai cire maka shi a zuciya. Bari in misali kira da abin da muka fi so. Da za ka je neman auren mata sai ka gano aibu a addini a wajen matar, tana da wani aibu a addini, sai ka ce ka bar ta saboda wannan aibu na addini, to Allah zai cire maka santa a zuciya. Ana ganewa? Mace kai duk abin da ka bar shi dan Allah, ka ce wane ka yi haƙuri dan Allah, ka ce na haƙura dan Allah, in dai don Allah ka haƙura, wannan abin ya fita a zuciyarka kenan. In ko ka ji yana nan, to dama je ka karɓa abin ka, ba dan Allah ka haƙura ba. In dai don Allah ka bari, to wannan abin ya fita kenan. An gane maganarsa? Ba wanda zai bar abu don Allah kuma abin ya dawo ya masa kaikai a zuciya. Walam yakun Shuraihun nasihan lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi fa hasb. Shi fa Shuraihu ba wai ya tsaya tsayin daka yana nasiha ga Allah, nasiha ga manzon Allah da littafin Allah kadai ba. Ai mun san ma'anar nasiha. Bai kasance mutum mai ikhlasi ga Allah ba, mai ikhlasi ga manzon Allah, mai ikhlasi ga littafin Allah kadai ba. Wa inna ma kana nasihan li ammatil muslimina wa khasatihim. Kai ya tsaya wajen nasiha da jan kunne gawa ɗaiɗaikun musulmi da kuma waɗanda suke wane da wani a cikin musulmi. Kowa yana bin shi yana gaya mar gaskiya. Rawa ahaduhum qala, ɗaya daga cikin mutane ya ruwaito ya ce sami'ani Shuraihun. Nan an ɓoye suna ne saboda abin da za a faɗa yana da alaƙa da aibu, saboda a ɓoye sunan mutumin. An gane? Wanda za a yi magana akwai aibu a ciki, to ba a so a faɗi sunansa. Ya ce sami'ani Shuraihun wa ana ashtaki ba'adha ma ghammani li sadiqin. Wata rana Shuraihu ya ji da kunnensa ina kai kuka ɗaya daga cikin damuwata ga wani abokina. Ina kai masa kuka, ina gaya mai cewa ka aiwa ne muna shan wannan gwamnati. Ana ganewa? Muna jin jiki, ka saka za ka ji ana faɗi abubuwa sun murɗe, an yi wancan, za a yi wannan. Daga nan fa akaza min yadi wantaha bi janiban, sai Shuraihu ya kama hannuna ya janye ni gefe ɗaya. A gaban mutumin ya ji ina faɗin wannan maganganu, gwamnati ta yi zafi, abubuwa sun murɗe, damuna ba ta yi kyau ba, duk ba haka muke faɗi ba, abinci ya yi kaza ko halinmu dai da ka sani shine za a yi magana a nan, ko ba haka ba? Na kai ƙarar Ubangiji wurin mutane, ce kai kai, dama innal insana khuliqa halu'a. Shi ɗan adam cikin firgici yake, haka yake, mai haɗama ne. Idza massahu sharru jazu'a, idan sharri ya samu mutum za ga ya firgice, hayaniya da surutu da cece kuce. Wa idza massahu alkhairu, idan wani abubuwa suka shigo sai ka ji shiru.
To kaji illal musalli, sai masu sallah gaske, masu sallah ta gaske. Ka ko san masu sallah gaske ba su da yawa. So don haka sai ga mutum ya zo yana yin irin halinmu, yana kai ƙara Allah wajen wani. Shuraihu ya kama hannun shi ya ja shi gefe ya ce, yabna akhi, ya kai ɗan uwana, ya kai ɗan ɗan uwana, iyyaka wa shakwa li ghairillahi azza wa jalla. Ka shedinka daga yau kar ka ƙara kai ƙaran Allah zuwa ga wani Allah. Kar ka kuskura ka kai ma wani mutum kuka. Wannan karatu, iyyaka wa shakwa li ghairillahi azza wa jalla, ya ce ka shedinka. Fa inna man tashku ilaihi la yakhlu an yakuna sadiqan aw aduwan. Iyakata kenan, duk wanda zaka kai ma kukanka ɗayan biyu ne, ko dai abokinka ne, amininka ne na kud da kud, haka ne, ko ya zama ma kana mai kallon aboki ko me ko amini alhali makiyinka ne, ko ba haka ba? Dole ɗayan biyu ne, masoyinka ne ko makiyinka ne. Fa amma sadiqu fatuhzinuhu, idan ka kai wa abokinka kuka, yau kwana kaza ba a ci abinci gidana ba, yaro na da lafiya na kasa abin nan ba lafiya na kasa kai shi asibiti, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Lokacin da kake kai wannan kukan, masoyinka ba ya da abin da zai biya ma buƙata, yanzu sai ka sa mai bakin ciki, yana zaune lafiya sai ya ji bakin cikin da ya lulluɓe ka shi ma ya lulluɓe shi. Ana ganewa ai, kaga yanzu ka janyo mai jin mai bakin ciki. Wa amma al'adu fa yashmatu bika, idan makiyinka ne fa sai ya samu damar zaginka, ai bar ɗan kaza kaza, ɗan kaza kaza, haka zaka ji, ai ya shiga wahala, yana nan ya shiga uku, baka ji ba, yanzu abin da zai ci ma bai da shi, tukuna ma sai mun ga bayansa. Ka san maƙiyi, Allah shiga tsakaninmu da maƙiya. Sun maƙala Shuraihu ya ci gaba da cewa, unzur ila aini hadhihi. Shuraihu ya ce kalli wannan idan nawa guda ɗaya ka gani. Wa ashara ila ihda ainihi, ya nuna mai ɗaya daga cikin ƙwayoyin idansa guda biyu. Ya ce fa wallahi ma absartu biha shakhsan wala tariqan munzu 15 aman. Kaga wannan idan tun shekara 15 da ya wuce ban ƙara kallon wani mutum ba ko wata hanya da wannan idon. Kai ya zama ni kaɗai ne nake karatun nan, ba a gane maganar shi ba. Cikin idanunsa guda biyu shekara 15 baya ido ɗaya ya makance, ko matar shi bata sani ba. Idanunsa guda biyu ɗaya baya gani shekara 15 baya, bai ganin hanya, bai ganin mutum, amma ko matar shi bai gaya mata ba. Wato wannan karatun kamar ka ce ka zo mu tona wa kanmu asiri. Malam mun manta da zikiri da komi, idan muka zauna abin da ba za mu iya canja ba, wallahi an yi kaza, ai kaza, tunda aka yi kaza, bari ka abubuwa matattu. Ai ka ganin lalura ce dan ya mai wa'azi ne, ba wai gaya mai ya so ya yi ba, lalura ta sa ya gaya mai. Shekara 15 bana ko yanzu yau shekara 15 idon nan ya daina gani, amma ba wanda ya sani. Walakin ni ma akbartu ahadan bi zalika illa anta fi hadhihi sa'a. Shekara 15 ɗin nan bana gani da ido ɗaya, ban gaya wa kowa ba sai kai, kuma yanzu nake gaya maka. Ko matarsa bata sani ba. Jama'a wai wa'annan fa wai addini ɗaya muke ce, haka muke faɗa, muna addini ɗaya. Idan mutum aka ce meye musulunci, ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kuma ka riƙa sallah, kaga ba kai wa musulunci adalci ba. Ka yi bayanin abubuwan da ya shafi musulunci. Wannan fa yana daga cikin musulunci. Yana daga cikin musulunci mutum ya zama mai haƙuri akan me duk abin da zai sa mai, wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Dole yana cikin musulunci. Sai da aka yi haka da kai za ka yi imani da ƙaddarar Ubangiji. Idan ka ga abu mai daɗi kar ka ce wayanka ne, daga Allah ne. Idan ka ga mara daɗi ka haƙura, ka riƙe, ka shiru. To wannan shine abin da ya faru. Shuraihu kaga ba wanda ya ce yana da ido ɗaya, ko ba haka ba a cikin karatu? Sai yanzu muka ji cewa idonsa ɗaya ne, ɗayan baya gani, ya samu matsala, amma bakinsa gum, daga shi sai ubangijinsa.
Amma sabita qaulal abdi salihi, ya ce baka ji zancen bawan Allah ba, salihin bawan Allah annabi Yaqub, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Yace ina kai kukana da damuwata zuwa gawa ila Allah, shi zuwa ga Allah. Ya ce zuwa ga wani mutum, ya kai ma wani sarki, ya je wajen wani hakimi, ya je wajen wani shugaba. Kai idan ma kai baka roƙe-roƙe ko barace-barace, wasu mutane sai sun zuban ma da mutunci a dai wannan al'umma tamu. Ai ka yi tambaya ina Bahaushe ya koyi bara? Bahaushe ba yana tunƙaho ya fi kowa musulunci ba? A dai Najeriya akwai mai cika bakin musulunci kamar Bahaushe? A ina ya koyi bara? Ba dai a addini nan ba, ko ba haka ba? Mun ji yadda rijalun addinin suke. Shi ina Bahaushe ya koyo tashi bara? Ko da ka ce kai mai kamewa ne, yau da za a san kana da alaka da wani minista, kai ma ka shiga uku ba ministan ba. Wane na ga kana tare da wani, da Allah ka sa ya mun kaza. Yau ko in ka je ka sa ya maka, mutuncinka kaso 100 ya koma 50. Idan wata rana ka ƙara sa ya maka, ya koma kaso 30. Da ka ƙara zuwa zai ce kai wane, ko ba shi ne ba? Sai a samu matsala. Yau da wani zai san kana tare da wani gwamna ko kana tare da wani wanda yake da wani mukami, kai ma kanka za a zo wajenka. Wanda bai gaishe ka sai ga fara gaida ka. Ashe akwai magana tana zuwa a baya. Ya aka yi? Wallahi har gida na zo in gaida ka saboda na ga kwana biyu mu gaisa ba. Ce he, kwana biyu mu gaisa ba, eh. Ce to dama na ga kuna tare da wani, to shine nace zan dan biyo ta hannunka da Allah a taimaka mana ai mana kaza. Ya zan billahi, ina ka baro Ubangiji? Malam, inda za a bari tun masallaci a lokaci ɗaya kaga mutum uku suna bara, wancan ya ce baya da abinci, wancan ya ce shi kafa shi tana ciwo, wancan ya ce hannunsa ya yi kaza, wannan ya ce bai da kuɗin mota na za shi garinsu. Kai ka ce wannan roƙon shine addinin Bahaushe, saboda kai ƙarar Ubangiji zuwa wajen wani ba haƙuri. Yau mutum ko cewa kake wane a taimaki masallaci, a taimaki addini, a taimaki makaranta, a taimaki da'awa, wata ran haushinka zai ji. Ana ganewa ai, ba kai ka ce ya taimake ka ba, addinin ka nuna ka ce gashi ai masa hidima. Ƙoƙari kake mutum ya aikin lahira, a haka ma sai ya ji zafinka. Ina ga ka je ka dame shi. Ce shi ɗan adam idan ka roƙe shi ya tabu, fushi yake yi. Shi ko Allah fa yana fushi ne in tarakta su'alahu. Idan ka bar roƙon Allah sai Allah ya fushi da kai. Shi ko mutum in ka roƙe shi sai ya fushi da kai. To ina ya kamata mutum ya je? Ya ce baka ji wannan magana ba, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, can nake kai kukana. Faj'alillaha azza wa jalla mashkaka wa ma ko wa mahzanaka inda kulla na'ibatin tanubuka. Ka sanya Allah shine wajen kai kukanka, Allah shine wajen kawo duk wani damuwanka, baƙin cikinka, inda kulla na'ibatin, a duk lokacin da ka shiga wata masifa tanubuka wadda ta same ka. Fa innahu akramu mas'ulin wa aqrabu mad'uyin. Allah shine mafi karamcin wanda za a roƙe shi, kuma shine wanda yake mafi kusa wanda za a kira shi ya amsa. Shine ko? Wata rana Shuraihu ya ga wani mutum yana roƙon wani mutum, ko in yi yaren gida wanda za a gane. Wata rana Shuraihu ya ga wani yana maula, faƙala lahu, ko ba shine ba? Bahaushe na nema ya mai da maula ibada. Maula yadda ka san wani rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Idan kuma an faɗa ya ce an zage shi, bulala ya cancanta aimar, saboda mummunan abu ne wanda yana iya kai shi wuta. Roƙo ba ranar tashin alkiyama a wulaƙance zai tashi, a wulaƙance, ko nama babu a fiskarsa. Eh, duk wani abin da zai kashe bara ta fita daga cikin al'ummarmu, muna roƙon Allah ya kawo shi. Allah ta'ala ya ba mu zuciya. Amma a yanzu dai muna cikin wani hali.
Haka nan Shuraihu ya ga wani mutum yana maula, ya ce yabna akhi, man sa'ala insanan hajatan faqad arada nafsahu ala riqi. Duk wanda ya je ya roki wani mutum buƙata, to ya kai kansa ne ga bauta, ya kai kansa kasuwa ya sayar, ya zama bawa. Ana ganewa ai, ya kai kansa zuwa ga bauta. Fa in qada halahul mas'ulu faqad ista'badahu biha. Idan wanda ya tambaya ya biya masa buƙata, yanzu ya bautar da shi kenan. Duk wanda yake ba mutum ɗan kokon safe, ɗan magi, yaya? Ai kaga ta ɓaci, ya bautar da shi. Wa in raddahu anha raja'a kilahuma dhalilan ko dhalilan. Idan ya hana shi, su biyun gaba ɗaya sun kaskanta. Ba sai ko kun gane ba. Idan mutum ya je wajen maula, wanda ya yi maular ya hana shi, da wanda aka yi wa maular da wanda ya yi maular duk sun kaskanta, sun wulaƙanta. To bari in sauƙaƙa mana aiki. Shi dai wanda ya maula, ai wulaƙantarsa a fili take ko? To mu wuce shi kawai. Ya riga ya gama wulaƙanta, ya je ya faɗi buƙatun, ya yi duk abin da zai faɗa, kuma an hana shi ko? To mu je. Hadha bi dhullil bukhli. Shi ko wanda ya hana shi ya kaskanta saboda rowa, domin rowa tana kaskanta mai yinta. Duk mutumin da yake da rowa sai ka same shi da kaskanci, ba ya dai da mutunci, bai da daraja a idon mutane saboda me? Rowa. Dan ba a zo bara wurin shi ba sai domin hango yana da shi. Idan ko aka zo yana da shi yaki badawa, ya me? Ya kaskanta. Wa zaka bi dhullin raddi. Wancan ya kaskanta saboda an kore shi, an hana shi. Wannan ya kaskanta da rowa, wancan ya kaskanta da me? Da kore shi da aka yi. Fa idza sa'alta fas'alillah. Wanda ba hadisin manzon Allah ba ne? Idan za ka roka, ka roki wa? Wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Wa alam annahu la haula wala quwwata wala auna illa billah. Ka sani ba dubara, ba wayo, ba ƙarfi, ba wanda ke iya baka wani taimako sai dai Allah. Wa qad waqa'a bil kufati ta'unun. Wata rana an yi annoba a garin Kufa. Kun san yanzu Shuraihun alqadi ya zama dan Kufa. Fa kharaja sadiqun li Shuraihin minha ila Najafi. Wani aboki na Shuraihu da ya ga ana ta mutuwa gida-gida, kafin mutuwa ta zo gidansa ya sulale ya gudu ya koma garin Najaf. An gane? Najaf kamar jiha ce a Iraki. Sai ya gudu abinsa. Yabtagil maharaba min alwaba'i, yana neman ya tsere ma wannan bala'i. Fakataba ilaihi Shuraihun. Ai Shuraihu ko ya ɗau alƙalami ya rubuta masa wasiƙa. Ga wasiƙan nan za mu ji. Yace amma ba'du, bayan sallama, fa innal mawdi alladhi taraktahu la yuqarribu himamaka. Wannan wuri da ka tsere mawa na garin Kufa, ita dai Kufa bata isa ta kusanto da ajalinka ba, ka mutu lokacinka bai yi ba, bata isa ba. Wala yaslubu minka ayyamaka. Wannan wurin da ka gudu bai iya ƙwace sauran kwanakinka da suka rage a duniya. Wa innal mawda alladhi sirta ilaihi fi qabdati man la yu'jizuhu talabun. Garin da ka je can din ma yana hannun wanda in ya buƙaci abu, abun ba ya gagararsa. An gane magana? La yu'jizuhu talab. Duk abin da ya nema bai gagararsa. Tunda dai in yana neman ka, idan ka tafi wani gari kamar ka zo nema kusa. Wala ya futuhu harabun. Duk wanda ya gudu baya kubce masa. In ma za ka dawo gida ka dawo. Wa inna wa iyaka la ala bisati malakin wahidin. Ka ganka da kai da ka gudu Najaf da mu da muke Kufa, muna kan shimfiɗa ɗaya ne gaban mala'ikan Allah. Ana ganewa ai? Kamar ka ce cikin tire ɗaya muke, cikin faifai ɗaya muke, da wanda yake Najaf, da wanda yake Kufa, da wanda yake Madina. Mala'ikan mutuwa ga mu zaune yana karanta mu a cikin kwano, sai wanda ya ga dama ya ɗauka. In ma za ka dawo ka dawo. Wa innan najafa min zi qudratin laqarib. Ita ko garin Najaf inda ka gudu, a wajen Allah zi qudratin, ma'abocin kudura da irada, laqaribun, kusa take.
A wajen Allah Najaf ba nesa take ba, in za ka dawo ka dawo. Ai kaga an gama magana. Malam, wannan wa'azin ko mu ma ya shafe mu, ko mu ma ya shafe mu. Allah ya ba mu ikon aiki. Wa kana Shuraihun ila zalika kullihi sha'iran qaribal ma'akhadhi. Kai duk da wannan irin ilimi da alƙalanci da abubuwa, Shuraihu a wajen waƙa ko wajen waƙe ƙwararre ne. Qaribal ma'akhadhi, yana da saurin kama abu. Idan ya ji abu ji ɗaya biyu ya kama. Hulwal ada'i, yana da daɗin ba da magana, wato yana da daɗin ba da waƙe. Tarifal mawdu'ati, yana da wato mutum ne mai daddaɗan maudu'ai. Duk abin da Shuraihu ya magana a kansa a waƙe sai ka ji ya maka daɗi. Ruwiya anhu annahu kana lahu sabiyyun fi nahwi al-ashirati min umrihi. An ruwaito cewa shi dai Shuraihu yana da wani ɗa ya kai kamar shekara 10 a rayuwarsa, ko yana kamar shekara 10 lokacin da yaro yake cikin haɗari kenan. Kaga shekara 10, kai shekara 10 akwai sharri mala. Kaga wannan ɗan tsakanin, kaga wannan tsakanin da kake gani, duk waɗanda suke ƙin mu nan suke hari. Shekara 8, 10 zuwa 14, 18, 20, wanda ya tsira ya tsira, wanda suka kama sun kama. To yaron nan ya taso ɗan saurayi. Wa kana sabiyu mu'thiran lahawi muli'an bil la'ibi. Wani irin yaro ne wanda ya fifita wargi, yaro ne wanda ya jarabtu da wasa. Ana ganewa? Yawwa, shedan ya san gidan kowa. Nan fa gidan alkali ya zo inda ake yanke hukunci. Yaron ya jarabtu da wasa, wani irin yaro ne irin kace ɗan kangararre kangararre, ya maraji. Faftaqadahu zata yawmin, wata rana Shuraihu ya duba yaron nan sama ko ƙasa, yaro ya ɓace. Eh, sama ko ƙasa bai gan shi ba. Fa idza huwa qad taraka al-kuttaba wa madha yatafarraju alal kilabi. Sai gashi yaro ya bar makaranta, ya bar al-kuttab, wurin malamai inda aka aike shi. Ai kaga ya kamata a ga dan malami a wajen wa? Wajen malamai. Haba, ya kubce daga makaranta. Ya tafarraju alal kilabi, yana can yana wasa da karnuka. Kaga dai ka ce wani dan kaura kaura haka, ko ba haka ba? Irin abin nan ba ake sha ko menene da shugaban yan daba. Eh.
Wani mai Peugeot 206 ya kulle mutane za su RH.
To in so samu ne wani mai mota ya rufe wani sai ya je ya ƙoƙari ya cire masa. Eh. Wa madha ya tafarraju alal kilabi, haka nan ya tafi ya tafarraju alal kilabi, yana wasa da karnuka, irin dai ka ce mai daba karnukansa. Eh, kaga wanda kake gani yan farautan nan a unguwa, yan farauta, wallahi ba ƙaramin sharri ba ne. Shi yaro ya ga ana wasa da karnuka, ana zuwa farauta, sai ya sha'awa, sai ya ce zai bi. A nan zai koyo shan wiwi, shan ƙwaya, da abin da baka tsammani, da rashin tausayi, da iya kashe mutane. Wai mutane suna ganin ƙauraye a unguwarsu da waɗanda suke haifar da sharri sai su kasa magana, wai kar kai magana su zage ka. Alhali 'ya'yanmu ne gaba ɗaya, ba wani ɗa da ya tsallako daga wani wuri, ko ba haka ba? Idan wuta ta tashi a gidanmu, ya kamata mu yi? Mu taru mu kashe. Yanzu dai ka ji alƙali guda, malinta ko ai ba a magana, dan ba kowane malami ba ne ma alƙali, amma alƙali in dai na gaske ne to malami ne. To amma ɗa ya je ya tafarraju alal kilab, to kaji ya tafi wurin yan daba, ya je wasan karnuka. Wannan bala'i ne kuma mu san da shi. Kuma in za mu tsaya mu yaƙi wannan abin, wallahi mu tsaya mu yaƙe shi. Ƙaramin baƙin jini da zagin waɗannan yara su zazzage mu ya fi mana sauƙi akan su yi mana muguwar illa. A jiya nake ganin wani abu a Facebook ne, amma wa'azi ne sosai, wa'azi ne irin me ake cewa masu kiɗan tauri ɗin nan fitsararru marasa mutunci suka zo suna kiɗan tauri, sai wani yaro ya zo yana kirari, sha tambayan maza irin wa'inda maganganu, yana kirari irin abin da ake ana ce mai ƙaura, ana ta ziga shi. Ai malam, yaron nan sai ga uwarshi ta fito a gida ta faffaska mai mari, sha tambayan maza, ya shasha mari sosai. Kaga irin wannan uwa, Malam, ko nawa za ka kashe ka samu irin wannan uwa ba kai asara ba. Cikin jama'a, gaban masu kiɗan da taron jama'a, ta zo ta faffalla ma yaron na mari, ta janye yaron ta ta gida da shi. Malam, wannan uwa ta yi, Allah ya mata albarka. To kaji, shaidanu da fitsararru za su lalata mata ɗa, ta zo ta janye abinta, ta ƙwaci ɗanta a hannun shaidan. Wallahi wannan wa'azi ne babba, kuma abu ne na ayaba mata, a mata addu'a da ire-irenta. Duk abin da ya zo, kai ƙoƙari ka ɗauki darasin da yake ciki. Ba ta bari sai ya zo gida ba, ba sha tambayan maza ba ne. To shi kenan, ai duk tsiyan namiji ne a hannun wa ya fito. To shi kenan, ta ko faffalla marmari, ta janye ɗanta ce gida. Za a ga ai bata kyauta ba ko? To wa'annan mutanen da kake gaba ƙaramar guba ba ce, 'yan daba da kake ganin su a unguwa. Gwamnatoci 'yan demokaradiyya ba za su yi maganin 'yan daba ba, domin da su suke amfani suna cimma abin da suke so. Don haka ba za su kashe daba ba, kuma ba za su bari daba ta yi ƙarfi ba yadda za ta kashe su. Idan ta yi yawa sai su rago ta, ana ganewa? Idan ta yi kaɗan sai su ɗago ta. Kaga 'yan demokaradiyya maƙiyan al'umma ne, amma al'umma gwargwadon yadda ba su gane ba, gwargwadon azabar da za su sha, saurin ganewa su samun sauƙinsu. Shi dai ɗan demokaradiyya gani yake ya fi ka cancanta kuɗi, ya fi ka cancanta abinci, ya fi ka cancanta komi, shi yake da wayau, kai kawai an yi ka ne kai mishi wahala. Ya zo ya maka bayani ya ce to gobe ne zaɓe fa, ka fito ka dangwala mun. Ce to ranka ya daɗe, ai sai ka yi. To daga nan baka sake ganin sa. Kuma duk wanda zaka zaɓa a cikin wannan tsarin, wallahi da mutum zai je zaɓi mahaifinsa sai ya koma yana zaginsa. Mahaifinsa sai ya koma yana zaginsa. In dai a tsarin demokuraɗiyya ne, tsari ne mummuna wanda yake sa a ci mutuncin malamai, yake sa a ci mutuncin sarakuna. Duk wani mai mutunci da ya tsoma kafa, in baka shiga ba bala'i, in ma ka shiga bala'i. To kaji, kuma za mu ci gaba da faɗi. To don haka nan take je na wasa da karnuka. Falamma ada ilal manzili sa'alahu a sallaita. Yanzu dai yaro ya tafi wasa da me? Da karnuka. Baban ya tambaye shi ya ce ka yi sallah? Ka yi sallah ne? Faƙali ya ce la. Ya ce a'a, ban yi sallah ba. Kaga wannan ai alama ce ta tarbiyya. Yanzu ƴaƴanmu ka ce mutum ka yi sallah, ce hada nafila. Ka yi sallah, ce ƙwarai, ina gama ma ne nafila, na ma yi shafa'i da wutar din, na yi komai, kawai sai bacci ne yanzu zan yi. Ka ce ka yi sallah kawai ƙaura, ya ce a'a, ban yi sallah ba. Tunda ya zama ƙaura, ce san ban yi sallah ba. Eh, bai ƙarya ba. Fada'a bi qirdasin ko? Nan take uban ya sa aka kawo masa wani littafi, abin nan takarda, wa qalam, ya ce a kawo mai abin rubutu. Wa kataba ila mu'addibihi. Nan take rubuta wasiƙa zuwa ga malaminsa na makaranta mai koyar da shi. Duk malintaka dole ka tura ɗanka makaranta, ya zauna tare da sauran yara ya karatu. Eh, ya duka a duke shi, ko ba haka makaranta take ba? Bai da wani bambanci da sauran yara, shi ma yaro ne kamar su. Ya ce a bashi takarda. To kaji ga abin da ya rubuta wa malamin. Ya ce taraka salata li aklubin yas'alaha. Haka ne ko? Yabtagil hirasha ko ma'al quwatir rajjasi. Mu lura da maganarsa. Ya ce ya bar sallah saboda karnuka. Ai kaga wannan wasiƙa ba za ta yi ma yaron nan kyau ba. Ya bar sallah saboda karnuka da yake hidimansu, yas'alaha, wanda ya je yana bi ko ya bugil hirasha, yana abin nan bibiyar. Asalin hirash shine hayaniyan nan ta karnuka ko gasa karnuka, guje-guje, menene wanda da za a sa kare ana cewa wannan yana makaransa ihu, wancan ma yana nashi ihu, wannan nashi ya riga wannan nashi, shi suke cewa alhirash. Wato abin da za a yi gasa kenan ko? Ban sanya za a kira shi ba, ko yana da wani suna da Hausa. Gasa dai da karnuka suke, wannan ya fi wani, ko dai su gasan cizo a haɗa su faɗa, wannan ya yagi wannan, wannan ya yagi wannan, ko su guje-guje a ga wanda ya fi. Tare da wa yake wannan wasa? Ma'al ghuwatir rajasi, tare da 'yan iska. Shikenan dai ko? Tare da su ya tafi, tare da waɗanda suke ƙazantar gari, arrijas, 'yan najasa, lalatattun mutane. Yau ɗalibinka bai yi sallah ba, ka san inda ya je? Ya je hidimar karnuka tare da ƙauraye da 'yan daba da 'yan iskan gari.
Wannan baiti na farko kenan ko? Yanzu an gama bada labari. Yanzu labarin gaba ɗaya ya ƙare a baiti ɗaya. Yanzu ya gama bashi labarin abin da yaron ya yi. To bari ka ji. Ya ce fa'iza ataka fadawi ko? Ya ce fala ya'tiyannaka ghudwatan bi sahifatin. Gobe gari na wayewa zai zo maka da wata takarda. Kutibat lahu ka sahifatil ko almutalabbisi. Zai zo da wata takarda da aka rubuta kamar takardar mutalabbis. Mutalabbis ɗin wani mawaƙi ne fitsararre asalinsa kenan. Ya zagi wani gwamna ko ya zagi wani shugaba daga cikin shugabanni, ya mai kaca kaca. Sai wannan shugaban ya ce a nemo shi mai kyauta domin ya gaya mai gaskiya. Da aka nemo shi wannan mutalabbis ɗin, sai rubuta takarda ya bashi, ya ce ka je ka kai wa gwamna kaza, za ka ga abin da zai baka. Aiko yana sauri ya tafi. A ciki takardan an rubuta in ya zo ya bada a kashe shi. Ai an gane. Da ko ya ɗauka ya kai, ya ce ai cewa ya fille ma kai, ina jallad? Ya ce fille kansa. To sai abin sai ya zama yayi suna, ana kiran shi mai sahifatul mutalabbis. Idan wato takardan wanda mutalabbis ya kai takarda, kaga inda ya sa abin da yake ciki, ai kaga tunda aka ce je ka ba zai ci ba. Ana gane wannan. To don haka wannan takarda in ka bi tarihin malamai ga can ƙasa da ya yi bayani, amma ka bi tarihin abin nan za ka ga waye shi da tarihin rayuwarsa da irin maganganunsa na fitsara na dai rashin mutunci. To da yama wannan shugaban ya bakan kamar bai damu da shi ba, har ma kyauta zai masa. Ce to ga takarda ka je ka kai wa gwamna kaza, ce na ce duk abin da ya kamata yi. Ce to shikenan. Yana duba ya ce a fulle markai, kaga shikenan. Ya ce to na rubuto mai wasiƙa irin wasiƙan mutalabbis wanda a cikinsa na ce a casa shi, amma bai sani ba. Ana ganewa? Irin ta na rubuto. Fa'iza ataka fadawihi bi malamati, idan ya zo maka kai maganinsa ta hanyar zarginsa. Malama shine dan ka jajja mai kunne, ka gaggaya mai maganganu. Au idhu mau'izatal adibil kayyisi, ko ka mai wa'azi irin wa'azin mai ladabi, wayayyen malami wanda ya iya wa'azi. Kai ka san yadda za ka yi, ɗalibinka ne. Ya ce wa idza hamamta bi darbihi fa bi dirratin, idan ma kaga za ka duke shi to ina ba da shawara a sa bulala a tsutsula mai. Ana ganewa ai. Ya ce fa bi dirratin. Wa idza balagta thalathatan laka fahbisi, idan aka yi bulalan nan ɗaya biyu uku to sai a ƙyale shi haka, saboda bulala tana kangarar da mutum. Ana ganewa? Bulala tana kangarar da mutum kuma tana gyara mutum mala. Eh, akwai inda ake ɗan tsulawa ya tsaya. Ba a cewa ai ta duka kuma ba a cewa a bari. To don haka yace idan an yi bulalan nan aka tsula mai ɗaya, aka ga ta shiga sosai, aka ƙara tsula mai, aka ƙara tsula mai bulalan nan, sai a ɗan ƙyale shi, a ƙyale shi haka nan. Yace wa alam bi annaka ma ataita fa nafsuhu ma'a ma yujarri'uni a azzul anfusi. Ka sani duk abin da za ka yi ma yaron nan, to ka sani fa nafsuhu, wannan yaron a azzul anfusi shine wanda na fi so a zuciyata, ma'a ma yujarri'uni, duk da abin da yake mun. Ban san ko an gane maganin ba. Yace wannan yaron da kake gani duk abin da za ka yi mashi, fa nafsuhu a azzul anfusi, ransa ko zuciyarsa ko wannan yaron da ka gani shine abin da na fi so a zuciyata, ma'a ma yujarri'uni, duk da abin da yake aikata mani. So dai mu wuce wannan. Radiyallahu anil Faruq, kai Allah ya ji kan Umar Faruq. Faqad ko faqad zana mafraqil qada'i fil islami, wato ya kwalliyantar da fuskar alƙalanci, wato ya gyara duniya alƙalanci. Kawo Shuraihu da yayi a cikin alƙalanci ya kwalliyantar da duniya alƙalanci. Bilulu atin karimatil a'raqi, da wata irin zinariya mai daraja, mai asali, mai daraja. Al'araq shine asali, wato zinariya mai asali. Safiyatin ko safiyatil jauhari, wanda ke da dutsanta yana da haske, jauharinta mai haske ne. Ra'iatil almushtala, mai kyawun gani. To wannan littafin ya lalace, inda za mu tsaya nan dan babu ya samu matsala, sai dai ko a ɗauka daga wannan a ƙarasa, in kuma za ku ƙarasa da kanku shikenan. To dai abin da ya rage, wahabal muslimina misbahan muniran, ya sama wa musulmi ko ya ba musulmi wata irin fitila mai haske. Abinda Umar ya yi na naɗa Shuraihu a matsayin alkali ya ba musulmi fitila mai haske. Ma zalu hatta yawma yastadi'una bi sana fiqhihi li shar'illahi. Har yau mutane ba su gushe ba suna ɗosana haske na me girman fiqhu ko girman fahimtar shari'a nawa na Shuraihul Qadi.
Domin da ka je littafai wanda ake magana irin su a turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya, irin su abin nan ga littafin nan na Ibn al-Qayyim, manyan littafai ne da suke magana kan shari'a da alƙalanci. Da kayi magana ɗaya biyu za a ce kala Shuraihun al-Qadi. Kaga ko har yanzu ba a gushe ba ana haskakuwa da me, da hasken abin da ya bayar. Idan da Umar ɗan Khattabi bai kawo shi ba, da duniya ma bata san shi ba. To amma da ya kawo shi sai ya ce to wannan shine kyautar da Umar yau musulmin duniya. Da fata an gane ko. Wa ya taduna bi nuri fahmihi li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mutane na shiryuwa da hasken me fahimta shiga sunna annabi. Wa yubahuna bihi al-umama yawm al-qiyamati. Shuraihu, al'umma za su yi alfahari da Shuraihu ranar tashin alkiyama. Wa rahimallahu Shuraihan al-Qadi, Allah ya ji kan Shuraihun al-Qadi. Faqad aqama al-adla bainan nasi 60 aman, shekara 60 yana aikata adalci tsakanin mutane. Fama hafa ala ahadin, bai wa kowa zalunci ba, wala haɗa an haq, kuma bai goce wa gaskiya ba, bai kauce wa gaskiya ba, wala mayyaza baina malikin wa suqatin, bai bambance ba tsakanin sarki da mutane ɗaiɗaikun gari. Allah ya ji kan Shuraihun Alqadi. Idan Allah ya kai mu karatun gaba za mu tashi akan Muhammad ibn Sirin insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.